To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa gaba ɗaya, ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku fatan a ƙare wannan shekara cikin nasara da albarka. Ina muku kuma fatan shiga cikin shekara mai zuwa cikin nasara da buɗi da albarka. Sunana Ɗahiru Alƙali, wanda kuka fi sani da DNA Clinic, Business Clinic. Babban makasudin da ya sa na yi ƙoƙarin na yi wannan tattaunawa, wanda dama nakan yi ta a baya, shine da akwai tambaye-tambaye da ƙorafe-ƙorafe da nuna damuwa da sauransu, waɗanda da yawa daga cikin clients ɗinmu da ma waɗanda ba clients ɗinmu ba suke yi a kan maganar tax reform. Shi tax reform wanda aka yi, wanda zai fara daga 1st January 2026. Da yawa an samu matsaloli da mutane sun kasa fahimtar me tax reform ya zo da shi. Mutane da yawa hankalinsu ya tashi, wasu suna ta tambayar cewa za a rufe musu account ne, wasu kuma suna ta tambayar cewa za a dinga waftar kuɗi daga cikin account ɗinsu ne, wasu kuma suna ta magana cewa business ɗinsu da suke yi ne za a dakatar da shi, ko kuma za a sa musu wani matsala ne account ɗinsu, ana raiding ɗin shi kuma ana ganin ina za shi, ina zai tafi. To, wannan shine ƙorafe-ƙorafen da muka samu daga mutane da dama, wanda gaskiya har na ga ya kamata lalle lalle mu yi abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, na ga lalle ya kamata mu fito in yi irin waɗannan videos aƙalla guda biyu zuwa uku, waɗanda za su wayar da kan mutane akan menene tax reform, menene ma ainihin haraji, menene kuma periods ɗin da aka samu canje-canje a haraji aƙalla daga 2019 zuwa yanzu, wanda ya kamata mutane su gane. Sannan ya kamata mutane su fahimci shi wannan tax reform na 2026 da zai zo, menene ainihin ya zo da shi, menene mutane suke tambaya, menene mutane suke tsoro. Sannan kuma na ga ya kamata in ja hankalin mutane da su tsaya su nutsu, domin an samu ci gaba zan ce ko akasi. Because ci gaban shine yawanci waɗanda suke social media da waɗanda suke son content creation, waɗanda ba tax practitioners ba ne, sun yi ƙoƙarin su ta bayani akan me tax reform da abubuwan da za ka kiyaye da sauransu. To amma alal haƙiƙanin gaskiya, duka biyu waɗanda suke da yaren Hausa, musamman ma waɗanda suke yi da yaren Turanci, na ga an samu matsaloli da yawa, domin za ka ga mutane suna yi maka bayani kamar irin su sun san menene haraji ko sun san meye tax. Maybe sun ɗauko wannan ne maybe saboda shi shugaban da yake jagorantar harkar tax reform ɗin nan an mishi tambayoyi da yawa ya amsa. So mutane daga nan suke tsakuro wani abun. Idan suka tsakuro, su je su ɗan ƙara ɗan ƙananan bincikensu, sai kuma su zo su yi bayani. Wanda ya kamata in ja hankalin mutane a nan, Bahaushe ya ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ni da kaina na ji mutane da suka yi bayani wanda wasu suke condemning cewa bai kamata ka yi business name ba, ko kuma bai kamata ka yi limited liability company ba. Wanda waɗannan maganganun a wasu kalaman ma duk suna cin karo da juna. Wani yana ganin cewa ai yadda aka faɗi yadda business name tsarinsa yake da yadda harajinsa ya zo, cewa idan har kuɗi ya wuce 800,000 a cikin account ɗinka, to za a dinga waftan maka kuɗi ne ko kuma makamancin haka. Saboda haka mutane su yi maza maza su gudu su je su yi limited liability company. Kaga wannan bai san menene gaba ɗaya haraji ba, gaskiyar magana. Aƙalla bana so ya zamanto da Allah mutane a kiyaye, kada a je kawai a dinga jefa mutane a abubuwan da ba a sani ba. Kawai mutane su dinga tafiya radididididididi. Dama dai mutane ba sa son biyan tax ɗin, kuma su ma mutane da laifinsu. Wanda tax ɗin nan ya kamata mutane ko yaya ne kana business, duk abubuwan da ya zamanto ya zama wajibi ka yi, ka ɗan dinga ƙoƙari kana yi, ba wai kai ta guje-guje kai ba ka son biyan tax ba. Sai yanzu da aka zo aka yi tax reform, ka ga cewa ta banki ta ina ne za a kwararo ka, wai kuma a yanzu duk mutane hankalinsu ya tashi, ake so a je a dinga wannan. Saboda haka wancan ya bi social media, wancan Ya bi kaza. Ni tambayoyin ma da na samu, na tabbatar waɗanda suke mun yawan tambayoyi sun samu matsala ne domin sun kalli social media sun ga in wancan ya faɗi dama sai wancan ya faɗi hagu. Kaga ana kawo maka naushi ta kowane ɓangare kenan. In aka naushe ka tanan, a naushe ka tanan. To ko da yake mu already mun riga mun sani cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku dinga tambaya waɗanda su ne akan wannan layin na wannan ilimin idan har kun kasance ku ba ku sani ba. Shi wannan tax ɗin da ake magana, ainihin akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Kuma shi reform ɗin ba za ka san menene tax reform ba, ba za ka san meye reform ɗin da aka yi ba har sai ka san meye haraji. Sai ka san wane irin haraji ne.